بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu aka safiyar Alhamis muke 25 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda daidai da biyar ko biyar ga watan huɗu, 4 ga watan huɗu shekara ta 2024. Wannan kuma shine kasan na 84 a cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani assasa da manufar da'awarsa da fatan Allah da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya samu ƙare lafiya. Yau kamar tun da ajiyar mun sauke karatun Suratul Taha kenan, yau ya kamata a ce mun faɗa Suratul Anbiya'i. To amma tarin tambayoyi da muke ta aje su kuma ga wasu muka ce akwai abubuwa da yawa, shi sa na so in tambaya ma in za mu karkare karatu ne yau a karkare, dan wani lokacin muka ce da ku a zo gobe jibi za ku ce za ku zo, amma sai ka samu tsilli tsilli ne kawai za su zo, wanda ma suka san ba zo ɗin cewa za su yi za su zo. Gobe juma'a ba ka dama sai Asabar ne, Asabar 26 da bakwai, Lahadi da takwas, ka kowa duk kuna can kuna ta ƙunshi. Eh, to a sauke karatu daga yau kenan ko? To yanzu muna da zaɓin abu guda biyu: in ma dai mu amsa tambayoyi, in ma dai mu yi wancan abin da muka yi cewa za a kwatanta alwala da sallah a aikace da za su yi a yi. To yau ko ba ku koma gida ba kenan sai an azhar. Kun yadda? To ba ruwana, Allah sa mu dace. To bari mu fara tambaya. Kuma kun san akwai verbal questions haka, eh? Saboda wane wane sallah? Ai shine ma fa Malam Shu'aibu ma ban ji labari ba. Ina wannan efilan take ne? Ba mu sani ba ko zai zo ya rugutsi musallan nan da yake yi. To bari dai zuwa mu tashi mu gani insha Allah. Wannan tambaya kamar da ke a rubuce cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah saka malam da alkhairi, amin. Malam, mutum zai iya bin karatun da liman yake alhalin yana bin shi sallah har yana motsa bakin shi? To kun ji wannan tambaya. Ina fahimtar kamar a sallar tahajjudi da ake ko kuma ta tarawihi ko? Ina jin abin da suke tambaya kenan. A Idan har kina bin liman sallah, ba maganar wai ki ce za ki bi karatu yana yi ke ma kina yi. Abinda Allah ya ce in ana karatu shine wai za qura alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Idan har ana karatun alqur'ani ba kai ke yi ba, abinda Allah ya ce shine ka saurara. Mun ga muku bambanci istima daga sama a cikin suratul Daha da muka bayani ko? Istima shine ka ba da hankali, ka ba da kunnuwanka gaba ɗaya wajen fahimta. Da haka ba bai halasta aliman na karatu ke ma kina, idan za ga wata ma har da Qur'ani, ko ba haka ba? Yana ga cin bidoyin tarawih da kuke yi, sai ga wata buɗe ita ma. To ba ke ke sallar ba, wanda yake limanci ne. Malamai suka ce in bai haddace ba an mai sauƙi ya buɗe, amma abin da aka fi so shine shi liman ya haddace ga karanta mana da ka. Da haka haka bai halarsa ba, ku gyara. Kun fahimta? Kar ki ɗau Ƙur'ani ana tarawihi, sannan kada liman na karatu kina bin sa, wannan bai halarsa ba. Allah shi kiyaye. Wannan assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah saka malam da aljanna, amin. Malam, don Allah, mutumin da ya cutar da kai a rayuwa har cutarwar ya taɓa mutuncinka, to idan ka guje shi don sharrin shi, ka yi laifi? Ko da wani dalili ya sa bayan shekaru kun zo kuna haɗuwa? Don Allah ina son ƙarin bayani. Wato wannan abin da bayan ya zo nata, wanda yake cutar da ita kuma cutar har ya kai ga taɓa mutunci, shine ta guje ta. To guje wadda ta mata laifi ne? Kun fahimta? Shine asalin tambaya. Yanzu kuma an zo ana haɗuwa a wajen harkar addini da sauransu, ma'ana abin da ya baya, na fahimta baya take tambaya, laifi ne? A ba laifi ba ne ka guje wa mutumin da ke cutar da kai. Ina fatan fahimta. Dama idan mutum ya cutar da wani ɗan uwansa, abin da Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Idan mutum ya maka mummuna, sakamakon shi shine karama. Amma sai Allah ce faman afa wa aslaha fa ajru ala Allah. Wanda ya yafe kuma ya yafiya ta kawo gyara, yana da lada na musamman a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka idan mutum na cutar da kai, in zai yiwu karama, in shine maslaha karama, in yafe za ta maslaha sai ka yafe. Idan ka ga cutar wannan za ta iya ci gaba, to ka ƙaurace masa, wannan ba laifi ba ne kwata-kwata. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wanda duk yake saɓan Allah ma ba kai ke cutarwa ba, an shar'anta maka ba ka gyara ba ka ƙaurace masa shi ma. Balantana wanda ke cutar da kai har ta kai ga mutunci. Mai yiwuwa in ka biya mai sai dai ka ko zama kaji kullum ku ta caca ku ce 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 ce, sai ka taka ba waje. Kuna gidan haya, Allah haɗa ki da wata masifa bai gidan haya, kullum sai a rigima, kullum habaici, da ta fito da safe da habaici za ta fara, sai ku tashi ko mata gidan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawa guje wanda zai cutar da kai ba laifi ba ne, amma daga baya harka addini ta haɗa ku, sai ku harka addini ta kama gabanta, ke kuma ki gama gabanki. Kuma halin da ya sa ku dawo ku ɗinke kuma wani abu ne daban, mai yiwuwa ta gyara ta abin nan, sai ga Allah ya daidaita tsakaninku. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Malam, don Allah ina tambaya kamar haka. Na farko malam, akwai gurare a Alƙur'ani da idan kana karantawa, idan aka zo aka ce a yi sujuda, to malam wani abu ake cewa? Ku ɗauki Hisnul Muslim, za ga yana nan addu'a da ake faɗa. Akwai sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu basarahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Akwai addu'o'i da suka zo dai daga manzon Allah, wasu tabbatarwar shi ne daga sahabbai cewa ana iya karanta su din. Da haka abin da ke ba shawara, ki ɗauki Hisnul Muslim. Idan baki gane wajen baki san wata nuna, in baki gano baki kawo, sai in sa maki alama sai ki haddace. Na biyu, ya halarsa a ƙara wa mutum ruwa a lokacin azumi ko bai halatta ba?
Idan dalilin ƙara ruwa ya kama, ana iya ƙara mutum ruwa yana azumi, kuma azumin shi bai lalace ba. Eh, ba shayi ba. Ai abin da ke karya azumi shine abin da ka ci ko ka sha. Wannan kuma baka ci ba, baka sha ba. Har allura da za ta iya ƙara mutum kaza kaza, idan ta kama likita ya ce ai shine maslaha, wannan abin shi azumin shi bai karye ba. Sai dai ku sani an so mutumin da ba shi da lafiya ya aji azuminsa, kamar da Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan mutum bai da lafiya ko yana tafiya, ya aji azumi rana irama wasu kwanaki. Da haka idan kina azumi har ya kai za ya karuwa, kun ga abin ya girmama kenan, to ki aji azumin yafi. Amma in kika duk da haka zaki yi azumin ki bai kare ba, sai zama kuma yin karuwa, to azumin na nan bai lalace ba. Wannan ta ce zance ko wannan shine magana, a ita ce magana mafi nagarta a cikin maganin malamai insha Allah ta'ala. Jama'a an fahimci wannan abun ko? Wannan ta ce kuma assalamu alaikum, don Allah yaya zan zama daga cikin wannan aya wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati? Wato ita wannan tana so ta zama zakiru ce, amma zakirin mata ko? To amma zakirin sunna ba zakirin bid'a ba. Gaskiya ne, tambayar nata yana da muhimmanci. Me dalili haka? Ko san dalili? Da Allah ya kira wa'annan mutane ya faɗi ladansu da yawa. Allah ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tattala masu gafara da lada mai girma. Sannan hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bana nuna maku abin da ya fi maku ku je jihadi, ya fi maku sallah, ya fi kaza kaza. Annabi ya ce mene? Zikirullah, ambaton Allah. Kuma zikiri yana da shi falalolin da yawa gaskiya. To amma binisba tambayar ta yaya za ta zama zakira, zakirina Allah kathiran. To abin da ake gani wasu malamai suka ce idan da za ki kula da dukkan azkaru sabahi wal masa'i, al khuruj wad dukhulu, al julus wal qiyam wal akal wash shurbi wa kaza, ce idan kika kula da wannan to kin zama cikin wazakirina la kathiran wazakirati. Misali kina tashi bacci, akwai abin da Allah ya ce ki, annabi ya ce ki faɗa ko? Misali alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Ashe kuma duk zakiran ne yake tun kun iya. Eh, wa ilaihi nushur. Idan kuma kin gama sai ki mene? A karanta inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil layli ko wannan hari la ayatin zuwa ƙarshen sura ɗin ko? Kina tashi kuma sai mene? Zaki alwala ko zaki tsarki, ɗauki buta zaki ce bismillah. Zaki shiga ki ce bi Allahumma inna a'udhu menene? Ubuka min al-khubuthi wal khaba'isi. Shi ma zikiri ne. In kin bato ce gufuranaka, kin tsuguna zaki la kin ce bismillah. Kin gama aro kin ce la ilaha illallah, kin gama kima. Kin je kin tada iqama, kin yi sallah, kin gama, kin zauna, kin zikirorin nan, kin ta ayatul kursi, kin amana, kin kaza, kin yi kaza, kin zauna kin zikiri har rana ta fudo. Zikirin nan watakila karatun Qur'ani kika yi, watakila la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku ne, ko kuma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kika yi wannan har kika gama rana ta fito. Eh, duk abin zaki wanka ki shiga, kin fito zaki yi aiki, ki fito sunan Allah, bismillah tawakkaltu ala Allah. Zaki shiga mota ki ce bismillah, ko mashin in kin zauna akwai abin da ake faɗa na hawa abin hawa. Idan mutum zai kula da wannan babu shakka na cin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirati. Ba sai mutum ya je yana ta abin nan ba. Sannan in tafiya kike akwai addu'a da ake yi in kika hawa, in gangara ne, in kika abin da ya burge ki, kika abin da ya baki tsoro ko haushi, duka akwai abin da ake faɗa duk. To wannan mutum ya sha zama cikin zakiri na la kathiran, saboda manzon Allah waɗannan ya karantar, kuma baka saka ce kafa Allah zikiri, manzon Allah zikiri ba. Idan manzon Allah ya zauna baya komai, to za a je na yin istighfari.
Yawan istighfar. Da haka ke ma kin zauna kina ɗinkin tela ne ke kina ko da ki sa qira'a kina ji, ko kuma kina kara kina subhanallah ko kina tilawa. Wannan dishi na zakirin laha kathiran. To ina ma kuma a ce kin sa kanki wani portion, wani yanki na alqur'ani zakin ga karanta ko da yaushe. Misali, bayan asuba zaki izo ɗaya, bayan azar zaki rubu'i nusufi, ko bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha ki wannan, cikin dare zaki taki sallah raka'a kaza, ko kuma a kullun zaki kanta izo 2 ko izo 3, wanda kin zaki zama cikin zakirin Allah kathiran insha Allah. Amma abin da yan bid'a suke na su taru suna la ilaha illa, suna dukan ƙirji, shi la ilaha illallah sunna ta zo da shi, amma wannan taro ana dukan ƙirji ana tsalle kuma bid'a ne. Da haka a kiyaye, ba sai mutum ya irin wannan zai zama zakirin Allah katiran ba. Wannan dogon rubutu ne, shafi ɗaya. Assalamu alaikum malam, ya ibada, ya ƙoƙari, Allah ya ƙara lafiya, amin, da nisan kwana, amin malam, da albarka duka, amin, da mu da ku gaba ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, malam, duk sanda muka samu matsala da mijina sai ya ce in daina zuwa makaranta. Ya kashe kusan wata 4, kamar mun yi wannan ko? Ya kwashe kusan wata 4 a bana zuwa, duk bana zuwa, duk neman shi magana sai fada, sai da azumin na ƙara roƙon shi kenan, roƙonsa ya bani, sai muka ƙara samun matsala. Ya ce ya kashe, sai da na tun na ta kuka kenan a banni. Kuma kishiyata tana aiki, tana zuwa FCE, ada baki faɗa ba kawai, tana zuwa Islamic, amma ita baya mata sai ni. To malam, ya zan yi kuma? Kuma ni ba 'yar gari ba ce walla, daga makaranta sai gida, ba gun da nake zuwa, baya bari na yi mu'amala da mutane, amma duk na haƙura. To don Allah malam, ina neman shawara da addu'a, gama gaskiya abin ya fa dame ni sosai. Na gode. To, kun fahimci tambayar ko? Matsala ce na hana zuwa makaranta. Tana son ta ringa zuwa makaranta. Makarantar nan tana mata sabin guda biyu. Na farko, tana koyon karatu. Na uku, na biyu, yana ɗebe mata kewa matsayinta na bakuwa, ba nan garin take ba. Shine amma shi mai gidan kuma da an samu matsala baya da wajen punishment sai dai hana ta zuwa makaranta. Sannan kuma ya hana ta ma'amala da mutanen unguwa da mutanen gari. To tsaya, kada emotion ya ɗauki mutane akan wannan abun. Na farko, ya kamata ne ita ta bincikenta. Ta ce da sun samu matsala, a kashe matsalar mana tukuna, a duba, ta duba tsakanta da Allah me take yi wanda har shi mijin ya gane cewa ta inda zai hora ta shine yana ta zuwa makaranta. Ina fatan fahimta. Ta duba ta gyara. Yauwa, ina ne ake samun matsalar? Idan ya ga cewa mai yiwa in ta gyara wannan matsalar aka dai samun matsala da kanshi ce zuwa makaranta. Domin na san irin wannan, wasu sai su ga abin da ke sawa ko gani suke, to ke mai amfanin zuwan ki makaranta kuma kike kaza, zuwa makarantar nake ba shi da amfani. Abin da suke kallo kenan mazaje irin wannan abin. To kin ga kenan mai wake kika kosin ɗin wannan hukunci da shi ya ɗauka har ya daina zuwa makaranta, domin shi a tunanin shi idan mace na zuwa makaranta ko kuma duk mutum yana zuwa makaranta, za a samu sauƙi ma'amalarsa, za a samu shiriya da nagarta tare da shi. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Da haka abin nema a nan wajen shine ki ƙoƙarin ki gyara.
Ku zauna ku fahimci juna da ke da wannan miji ɗin. Ina fatan fahimta. Kakki ce an goyi bayan shi, wallahi ba goyon bayan shi muka yi ba, amma muna so ki ci gaba zuwa makaranta ne titir. Saboda in gidanka, idan ɗakin ka ya ɓule, kana ta kwarfe ruwa, ba za a daina kwarfe ruwan nan ba. Kullum aka yi ruwa ko sai an zo an kwarfe. Amma me mutum yake yi? Zuwa kake ka toshe can inda ya ɓule ɗin tukuna, shikenan ko baka kwarfe sai ka ruwan ma ya bushe. Don haka shawar da muke baki shine ki gano, ki iyayen gano menene matsalar ki haɗa ku rikici da mai gidan. Rikicin nan fa da mata da maza da ake, wallahi ba mai jin daɗi. Su matan ba daɗi suke ji ba, mazan ba daɗi suke ji ba. Bahaushe ya ce in yaro hana uwar shi bacci, shi ma ba zai yi ba. Ina fatan fahimta. In kin ce barin ta mai da hankali, to ke ma naki zai tashi. Shi ma ce bari ya kuntata mata, ita ma za ta ƙirƙiro wani abin da shi ma za ta kunta. Da haka shawarar muke barwa malama shine ki ƙoƙarin gano menene matsalar, sai ki gyara wannan matsala. Tunda da kin nuna cewa idan an samu matsala, to sai ki gyara wannan matsala din. Mai yawa sai ga ya baki kin ci gaba zuwa makaranta, ya baki kin ci gaba zuwa da mu'amala da mutane. Ita kuma kishiyarki mai yiwa baya samun irin wannan matsala tare da ita ne ya bata. Ina cewa mai yawa dan ba mu san me sai ciki ba, mai yiwa shi yasa ya bata take zuwa makaranta har tana zuwa aiki din. Allah shi kuma daidaita tsakaninku. Muna maki addu'a cewa Allah ya daidaita tsakaninki. Duk rikicin da ke tsakaninku Allah sulhunta ku, shi kuma Allah haƙurci mai gida ya gane cewa wannan dokar da ya sa ta na zuwa makaranta ba za ta gyara komai ba, hasali ma rura wuta za ta yi. Ya bari a je makarantar shine a nan za a ji Allah ya ce, annabi ya ce. Ko mun tsiyan macen tana zuwa makaranta sai ya zama mata linzami a rayuwa. Dole sai ta rage wani abu ko ya ake tana zuwa makaranta. Allah samu dace. Kuma ya sani dama akwai alhakin karantar da ita. Idan shi bai karantar da ita ba, to Allah zai tambaye shi akan haƙƙinta na karatu. Allah ya kiyaye. Wannan assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ƙara malam lafiya da imani, amin, tare da ku gaba ɗaya. Malam, don Allah mutumin da bai iya addu'o'i a wurin ruku'u da sujuda ba da larabci, zai iya yi da Hausa ya roƙi Allah buƙatun shi a wannan lokacin? Tambayar farko kenan. To na farko dai ku sani a ruku'u ba addu'a, zikiri ne kawai cikin a ruku'u. Kun fahimta? Ruku'u sai dai ki zikirin da ya zo, subuhun quddusun rabbul mala'ikati wa ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi da sauransu. A sujuda ne ake addu'a. To anan kuma malamai sun sha bamban, wasu na ganin cewa za ki iya yi da yaranki ki roƙi buƙatunki, wasu kuma suna ganin a'a, ki je ki zaɓi cikin addu'o'in da manzon Allah ya karantar wadda ta dace da buƙatar ki, sai ki ringa karantawa a cikin wannan addu'a. Wanda ni kuma na fahimtar wannan ɗin da ke ki sa Hausa ki kina yi a wajen ki shigo da wani abun da ba larabci ba a cikin sallah ɗin, gari ki ɗauki zikirin da manzon Allah ya yi a cikin addu'a. Manzon Allah ga akwai wanda yake ba da bayani in haihuwa mutum ke so, in arziki, in sauƙin masifa ne, in mene, duk ga sanan dai, sai ki kuwa ki ringa yi insha Allah, kuma Allah zai biya buƙata. Tambaya ta biyu, malam, ya halasta ka fara yin sallah bayan ka yi sallar isha, ka yi raka'a huɗu, sai kuma cikin in dare ka tashi ka yi raka'a biyar ko bakwai, a sha ruwa lafiya? Ya halasta. Wato tana nufin ta rage zango kenan wajen sallata ta dare, bayan isha ta ɗan waɗansu, can dare ta tashi kuma sai ta samu ta ƙarasa. Ya halasta, ba ce dole dole sai kin je ta kin yi su ba. Allah samu dace. Wannan malam, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya tare da ku da imani, amin. Malam, a wannan kwanakin mai Allah yake so a yi kuma a wannan kwanaki 10 ɗin? Shi ne abin da ya zo daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce annabi ya kasance idan 10n ƙarshe ta shiga, To Annabi shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa jadda wajtahada. Idan goman ƙarshe ta zo, manzan Allah yana zage dantse. Kun san zage dantse? Wato Annabi yana jan dantse, wato yana nuna cewa fa aikin ya zama gadan-gadan. Annabi yakan dage ne sosai aiki idan ya zo irin wannan kwanaki 10 ɗin. Annabi ta ce yakan rayar da daren shi ne ma gaba ɗaya. Kun gane? Amma asali manzo Allah yakan bacci wani ɓangare, amma idan dare 10 ta zo baya bacci, rayar da daren yake gaba ɗaya. Da haka in so samu ne zaki iya ki rayar da daren ki a cikin wannan goman ƙarshe ɗin. Idan ba za ki iya ba, ki yanki wani rabo mai yawa ki ba Allah a cikin dare ɗin. Idan Allah ya sa ke za ki iya a gidanki, to ki zauna a gida ki ibadinki, shi ya fi. Idan kina da ƙarfin yi, kina da ƙarfin hadda, kin iya kaza, kin iya Ƙur'ani, an fahimta, sai ki zauna a ɗakin ki ta karatu. Idan kuma kika in ke kaɗai ce, bacci shedan zai zo da yaudare ki, ya lallashe ki ki bacci, ba za ki iya komai ba. Sai ki je masallaci ki tahajjudi, a yi sallah ta da ke da musulmi, tunda haɗuwa tana ƙara ƙarfin abin nan, ƙarfin gwiwa. Kun fahimci wannan abin? Abin da manzon Allah yake kenan in goman ƙarshe ya yi. Wani malami yana cewa yana daga cikin abun ban mamaki goman ƙarshe ta shigo, mutum ya ɗauke ta kamar sauran kwanakinsa, ba a ga wani canji ba a cikin rayuwa, ba ga wani ƙarin ƙwazo da ƙoƙari ba. A idan goma ta zo, ki sani ana bai bai da wata Ramadan ne, kasuwa ta kusa tashi, an kusa gama exam, me kika yi? Abin da ake nema kenan. Ki dage, ki dage. In ma ba ki iya ba, aƙalla a mara da ke cikin wannan kwanaki 21, 23, 25, 27, 29, to aƙalla wa'annan ranakun ya zama kin closing ɗin bacci a wani lokaci ɗin, ki iyayenki. Abinda kuma ake so ki shine ibada, kama da salloli, karatun Alƙur'ani da addu'a. Wasu cinku suna kuskure fahimtar cewa addu'a ba addu'a ba ibada ba ce. Addu'a ibada ce. Kina roƙon Allah, Allah ka bani kaza, Ba ki da miji, to za ki roƙi Allah, Allah ka bani miji na gari. Ba abun kunya ba ne fa. Shi Allah komai ana tambayi shi ne. Annabi ya ce har hancin takalmin ka ya tsinke ka roƙi Allah, Allah ya kawo maka abin nan. Kun fahimta? Zaman gidanki ba lafiya, ki roƙi Allah ba ki zama lafiya. Ƴaƴanki akwai mai matsala, kai ko ba su da matsala, Allah ka shirya. Wato Allah ya ga da gaske kike. Ina fatan fahimta. Sadaka zaki ne, wani alkhairi zaki, to a wannan kwanakin ki maza ki. Haka da rana kin bacci kin tashi, to zan musafi ne a gaban ki. Wato kwanaki 10 wato aiki ne ake tukuru. Ina fatan fahimta. Sai dai leta shi'iri galiban mata lokacin da lokaci ya ƙure masu, lokacin da ake son mutum ƙara dagewa, to a lokacin kuma ana ta shagala da bikin sallah ne. Masu cincin, masu donut, masu wane ne, wasu wane, lokacin kuma zai gashi ake ta yi. A to sai in ni ne ke sayan ba yara su ta yi, ko ba haka ba? Shi yasa ake so in Allah aka ce daga cin albarkan mace shine ta fara haihuwa ya mace. Daga albarkan mace, alama albarka, ta fara haihuwar ya mace. Amma yanzu da ku matan da mazan duk ba sa son haihuwa ya mata. Abun mamaki, wai mace ba ta haifa ya mace ƴar uwarta ma. Jahiliya ta dawo fa. Eh, gado. Hajiya ta ce saboda gado in an tashi ɗiba ta ɗiba da yawa. Gaskiya kika faɗa. Ok, to ai ni na ɗauka ko ƙyamar matan ne. Ok, lissafi ne ashe. Ka inna lillahi wa inna raji'una. To wa ya san gawo fa da ke da mai gidan? Ko ta mutane za su kwasa da yawa. Kai, Allah ji kanku. Wato tsakaninku da maza da akwai mamaki. Wato su mata kun lissafi yake alhajin ya kwanta, ita ba ta tana za ta kwanta ta bashi, shi zai tafi. Kai, Allah rufa asiri. To gaskiya a gyara.
Na'am. To in kina da ƴa mace, kuna ji na, shawara da muke ba ku shine ku dinga koya masa aiki. Kuna mai da ƴaƴanku shagwababbu. Shagwababbu kuke mai da yara. Yara ta kai shekara 15, wai har yanzu uwa tana aikace aikace a gida. Ai sai dai supervising. Shekara 15 sai dai ki sa ido, me ake a waje kaza, ya na ga cin kaza, ya kika haɗa kaza da kaza a waje kaza, me yasa kaza baki kaza ba. Abin da ya kamata kenan. Amma saboda shagwaba sai ga wai kina ke zaki tuka tuwo, ki zo ki taya ta wanke wanke. Wata fa ƙarfin hali aikin ƙwaƙwalwa shine ta wanke wanke a gida ko ita shara, sharan ma tana yi tana kunci. To ko ka ba su dama. Ina fatan fahimta. Kamata yarinya ta kai shekara 15 har gauda ta iya gauda, wallahi ce har gauda ta iya. Amma in ban da indomi, yan matan nan ba abin da suka iya. Indomi kuma ko ni na iya dafa ta wallahi, inda indomi ce. Ina fatan fahimta. Ba dai ruwa ake dan tsirara mata ko a sa gas fiwu shi kenan. Allah kyauta. Malama, kika daga hannu. Wa alaikum salam. Eh.
Ya dawo gida, zai iya ɗora wasu sallolin da karatun Qur'ani?
Idan mutum ya dawo tahajjud, abin da ake buƙata kuma in yana da rarar lokaci sai ɗau Qur'ani ta karantawa, amma ya gama sallolin dare ai. Kun gane? Mutum ya gama sallolin darensa, to ba dama sai dai kuma wasu ibadun. Kun fahimta? Karatun Qur'ani ne, faɗin subhanallah walhamdulillah ko istighfari, sai ta yin wannan abin. Allah samu dace. Tambaya ta gaba. Assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alkhairi, ya sanya maka, ya sanya maku a mizani, amin. Ya ba mu aljanna firdausi, amin. Da mu da ku gaba da Allah ya ba mu. Ina roƙon addu'a akan abubuwa su rikice mani, na rasa yadda zan yi. La haula wala quwwata illa billah. To wannan addu'a, wannan mata mai wannan addu'a, na farko dai muna mata addu'a din, yadda wannan abubuwa suka rikice mata, Allah ya canza mata su zama ba rikitattu ba gaba ɗaya. Allah ya yaye mata wannan damuwa, Allah ka yaye mata damuwan nan gaba ɗaya. Ku sa ta cikin kuma addu'a. Sannan in wannan mata tana wajen tana ji, ta zo da Hisn Muslim, za a koya mata wata addu'a da idan mutum ya samu kan cikin rikici ya ringa karanta ta, Allah zai sa mafita a ciki. La ilaha illallah al-alimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha zuwa ƙarshe dai sai ana mata zai ta haddace ta ringa maimaitawa. Sannan faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yana fadda mutum masifa. Faɗin la haula wala quwwata illa billah, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, a ringa maimaitawa, duka suna fadda mutum a cikin masifa. Yawaita istighfari, astaghfirullah, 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 ki ta tayi, yana ɗauke mutum daga bala'i. Yawai sallar nafilfili, ki ringa yawaita sallar nafila, yana daga cikin abin da ke ɗauke wa mutum bala'i da damuwa a cikin rayuwarsa. Ina fata kun fahimta. Shi yasa manzo Allah da wani abu ya dame shi, ya rikita mai hali hankali, sai ma zai fara sallah. To wannan yana kwarin damuwa da masifa. Allah shi kiyaye. Assalamu alaikum. Malam, ga mu da zakar, game da zakar fidda kai, za ka iya bayarwa a gaba sallah ko ba a ga wata ba? Za ka iya bayarwa ana gobe sallah ko ba a gama, ba a ga wata ba kenan. Zakar fidda kai ai kowa ya santa. Mudun nabi ɗin nan akwai ƙato sa'i guda ɗaya ko kuma da guda huɗu. Annabi ya wajabta ta a dukkan ɗan da yake raye, in dai musulmi ne, babba ne ko ƙarami ne, mace ko namiji. Mai gidanki zai fitar ko babanki fitar maki ko ɗanki in ba gwargwadon dai inda ake, ko kuma ke kike ɗaukar nauyin gidan kuma ke za ki fitar. To shine yaushe ake badawa? Ana badawa kafin kwana 2 kafin sallah, ko ana gobe sallah, ko ranar sallah. Amma Kafin a je idi. Idan kika bari aka je idi aka dawo, to za a baki ladan sadaka, ordinary sadaka ne. Amma in kin bayar kafin a je idi, to za ta zama kafara ga laifukan da kika gabatar a kwanakin azumi da aka yi. Tana da nata ladan na musamman. Da haka ya halasta ki bayar ana gobe din insha Allah ta'ala. Kuma da yawa suna shafa'a sai lokaci ya ƙure ga mutane hajaran majaran, wanda zaka ba ma ka manta ka rasa wanda zaka ba. Da haka ke ki shirya kafin gobe, tun yanzu ma zaki fiddawa a lissafa na mutan gidan akwai, ana goban ke ki bayar, ko kuma ranar da sassafe ki mimmiƙa. Allah samu dace. Wa alaikum salam. Ai in baki bar baki abin nan ba. Za ka mene? Ka fidda zakar fidda kai, ka riga ka miƙa ka kai, sai ga wasu baƙi sun zo maka. A matsayin mai o su wannan baƙin? A'a, to ai sai ki bincika daga ina suke baƙin, ko a can inda suke an fidda masu, an fidda masu kenan, ba sai sun sake fitarwa ba. A'a, ba fidda masu kuma ke kina da wadata, kannan ki ne misali, kuna za ki iya fidda masu din. Ina fata ku fahimci wannan abin. To wannan ce, assalamu alaikum malam, ina son a taya ni addu'a akan Allah ya yi min, Allah ya yi min mantuwa, Allah ya ƙara min basira. To na fahimta take cewa wato tana da yawan mantuwa, tana fatan Allah ya mata maganin mantuwar kuma ya ƙara mata basira. To muna addu'a gare ki, Allah ya yi maki mantuwa, sannan kuma Allah ya ƙara maki basira. Amma mantuwa tana da wani lokacin akwai ɗabi'a, amma galiban hayaniya takan so ta haifar da mantuwa. Idan aiki ya maki yawa, ga yara, ga mai gida, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wani lokacin haka yana haifar da mene? Mantuwa ɗin. Kuma sai dai a manage kawai. Kun bace wannan abun? To kuma idan abin ya tsananta ne kuma akwai mantuwa da in an kalli ta wanda aka cewa wannan is normal, amma akwai abin da ya tsananta. To dan ya tsananta, to da buƙatar ki je ki bincika malamai masu Islamic chemist ƙwararru daga ciki, su bincika su ga ba wata matsala tare da ke. Kun fahimta? Domin wani abin yakan faru sakamakon a sihiri ko kuma maita kambun baka kenan. Da haka sai ki je ki bincika. Sannan daga cikin abubuwan da ke taimakawa wajen ƙarancin mantuwa ɗin ko shine rage ɗora kai abubuwa, da kuma duk abin da ke kanki na yau ke kwari ki gama. Kun fahimta? An baki assignment a makaranta guda uku, to ki kwari yau ki ga kin gama shi. Amma an baki yau guda, an baki ɗaya yau baki ba, gobe an baki, jibi an baki, sai gama guda biyar, sai ƙwaƙwalwarki ta zama ta samu rikici a cikinta. Ina fata an fahimci wannan abun. To sai wa abubuwa su dandankare, sai wani abin ga koro wani abu. Muna makaranta da ɗan karanta mana yadda ake abubuwan da ke kawo makaranta a lokacin. To amma kuma akwai abin da ke magance. Kin ga kina shan zuma, ki samu zuma mai kyau ki ringa karyawa da ita, yana maganin mantuwa. An fahimta ko? Allah kiyaye. Malam, don Allah ina neman barar addu'a yara, barar addu'a yara a makaranta. Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya sa su dinga mai da hankali, to su kuma dinga fahimta. Wannan mata dai tana son fahimta sosai. To Allah samu dace. Yaranta ne, Allah ba da sa'a a makaranta, Allah taimake su. Amma ke ce za ki fi kowa. Kun san addu'a iyaye ta fi tasiri akan 'ya'ya fiye da ta kowa. To ke ki ringa masu addu'a ke kan ke tukuna, sannan ki ringa sadaka, Allah ya shirya su. Duk abin da ke buƙata yanki sun ga ki ringa sadaka. Kun fahimta? Kwano ɗaya zaki aje almajirai in sun zo, fiye wata zaki saya ki ringa rabawa ran juma'a ne ko menene, almajiri kin ga ɗauka kina barwa, kina sadaka, kina masa addu'a, Allah ka ƙara masa fahimta, Allah ka sa masa ƙwazo, Allah ka yi masa kaza.
Shine farko. Mu muna take addu'a, amma ke ki mai da hankali ke ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa don Allah tambaya na tambaya, ai tambaya ba namiji ba ne, mace ce. Tambaya ta zaka ji, ba ka tambaya na ba. Tambaya ta ko tambaya na ya ce da ni ina aiki ne a wani anguwa, to anguwan babu wani masallaci, babu masallacin Ahlus sunna a kusa, duk na gargajiya ne, ba sa sallah yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallah. Wallahi idan aka yi kabbara, kafin na kammala addu'a buɗe sallah, wato du'a istiftahi, na fara karatu Fatiha, su har sun yi ruku'u. To shi nake tambaya, duba da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mu yi sallah yadda yake yi, to ya halatta na ci gaba da bin su sallah ko kuma kawai nake yin nawa ni kaɗai? Mai tambaya Adam Ahmad Ladan As-Salafi. In dai al'amarin kamar da ka lissafa ne, to gaskiya maslaha a wajen shine ka ringa sallah ka kai kaɗai, domin ka mutumin da bai iya sallah ba, kai ma sallah ka bata yi ba. In dai ka bi shi sallah, sallah ka bata yi ba. Idan zai yiwu maka a wannan mataki, Malam Ladan, shine ka gabatar ma limaman nasiha cikin hikima da dabarbaru, ka bayyana a mai wa'azi. Ina fahimta kamar ɗan boko ne haka kuma ya yi karatu, to sai ka bayyana a ba bokon kawai ka iya ba, karatun ma ka iya, sai ka bayyana mai wa'azi da ƙoƙarin gyara, ka gyara masu. Amma ka sani sallah da ba a cika ruku'u, ba a cika sujuda a ciki, Annabi ya ce duk wanda ya mutu yana irin wannan sallan ba zai tsira ba ranar alkiyama. Da haka sallah ba ta yi ba, to dan me zaka je kan ga sallar da ba ta yi ba? To amma akwai maslaha, zaka gyara masu, za su anshi gyaran, to sai ka shiga ka gyara masu sallar ka, kuma sai ka ringa a gida nan, sai ka zo ku yi sallah tare da su. Ina fatan fahimta. In an gama kana gyara, sai ka taimake su gyara. Allah kiyaye. To wannan kuma cewa laifi ne ga wanda zai iya layya ya yi aski ko yanke farce, wato ƙumba? Haka laifi ne. Idan har kika san zaki layya ko ka san za ka yi layya, watan Almuharram ya tsaya, ba shi ne ake layya ba, a watan Zulhijja kai ya tsaya, to ba dama kai aski ko yanke ƙumba, sai ka jira har sai ka yanka abin layyarka. Wannan ya zo a cikin hadisai tabbatattu akan haka din. Don haka yin saba haka din to kuma sabo ne gaskiya, saba manzon Allah ne. Na biyu ce wai an ce ba sunna ba ne sanya fararen kaya ranar Idi. Eh, ƙwarai ba sunna ba ne, halas ne. Sanya farin kaya ranar Idi ba sunna ba ne, amma halas ne. In ka sa shi kenan. Kai da ka sa farin kaya, kar ka kuskura kan gajiya to kafi wanda bai sa ba. Ka ringa kallon kanka, kaga wanda ma baki ya sa kamar dan wuta, wannan kuma kaga ja ya sa. Ba ruwanka, kai dai choice ɗinka ne farin kaya, to shikenan ya kyau. Amma jimillar sa farin kaya kuma yana da kyau, don Annabi ya ce yana tunatar da mu gidan lahira. Allah sa mu dace. Ta uku, dole ne a sanya fararen kaya ranar Juma'a? Ikon Allah, ba dole ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da ayar da ke cikin Alƙur'ani mai girma wanda ke magana akan ma'ayal fizu, to mayal fizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atid. To tambaya ta a nan shine, raqib atid shin mala'ika guda ne ko biyu? Wai ai da ke cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, ba wani mutum da zai lafazin wata magana face akwai raqibu atid tare da shi. To raqibu atid biyu ne ko mala'ika ɗaya ne? Mala'ika ɗaya ne. Raqibun atidun, ba a ce raqibun wa atidun ba, raqibun atidun. Kun fahimta?
Wato mala'ika guda ɗaya ba mala'iku guda biyu ba. Kuma wannan abin da yake nuna mana shine almuraqaba, mu ji tsoron Allah duk abin da za mu yi, ko da mun ɓoye, wayannan mala'ikun suna nan tare da mu. Kake ce ba a ganin ki, a ana kallon ki. In shi wanda zaki kallo za ku kulla ko za ku zance akan shi bai gani ba, mala'ika na nan zai recording ɗinki, kuma ran lahira sai a fito maki da shi. A wuya ma za a makala miki ranar kiyama. Wa kullu insanin alzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu mansura. Haka zaki fito da shi, ki karanta littafin ki, ce rana kaza ga watan kaza mun je mun kulla wancan sharri, rana kaza ga watan kaza mun yi kaza, rana kaza ga watan kaza mun yi kaza. Duka suna nan a rubuce. Duk abin da muke, duk wannan magana da nake ɗin nan tana nan a rubuce. Yanzu dan kawo da kai kike dan fira kawai haka kaza kaza, shi ma na nan a rubuce. Ba wani abu da ke kuskurewa. Shi sa ranar kiyama idan fajiri ya ga littafinsa wanda ba mumini ba mutumin kirki ba, sai ce mali hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yace wannan wani irin littafi ne mai dan ƙaramin aiki bai bari ba, babban aiki bai bari, komai gashi nan ya rubuta, kuma akan shi za a mutum hisabi. Allah sa mu kare lafiya. Gaba ce assalamu alaikum, Allah ƙara malan lafiya da imani, amin. Wannan addu'a naku da daɗi kuma da Allah ya baku. Ai wurin da roƙa maka imani da lafiya, ai ba ni'ima a duniya ta wuce haka. Imani, lafiya, to imani ne kawai fa lafiya. Eh, amma ba imani ba abin da ya fi lafiya. To kuma da aka maka addu'a duka Allah ya ƙara maka, to Allah ya ƙara mana da mu da ku gaba ɗaya. Malam, don Allah me hukuncin hajin ko hujin hanci? Hujin hanci na ado na mata kenan. Ina fatan fahimta. Ya danganta, idan ya zama na ado ne da mata za su yi wanda ba zai shawwa halitta ba, zai gurɓata yanayin halitta ba, wannan babu laifi. Ina fatan fahimta. Kamar ɗan kunnen da ake ɗan sawan ɗan ribon haka sai zama ado ga mace haka, shikenan, wannan babu laifi, ado ne gare ta. Ai kamar ɗan kunnen da ake hudawa, shi ma saboda ado ne na mace, in ba ta ba akwai matsala. Ya ki ganin mace ta wanka ta sa kaya ba ɗan kunne, sai ga kamar ba ta wankan ba, ko ba haka ba? Yawa, to ɗan kunnen yana da haka, wannan ya halarsa. Amma abin da babu kyau shine ya zama abin zai muzanta halitta. Kamar wani abu da nake gani a duniya nan yana yawo da yawa, ban sani ko a nan a kudu ina gani, sai mutum sai je a mai tatun. Kun san tatun ko? Sai a je a zana jikin mace, a zana mata tarwaɗa ko a zana mata kunama. Kaji me an ba nan, wai an yi abin nan bai alaka da wani ɗan tsafe-tsafe kuwa? Eh, yana da alaka da shi ko? Yawwa, sai ga an zana mata tarwaɗa, a zama nan duk a zana nan mamanta, duk abu a zazzane wuyanta, har jikinta, cinyata, har gabanta, duk abu a zazzane ganta ga. To wannan ai ba abun har fuskan ma maza na ga a fuska ana masu ma, kaga fuska da an dukkan wannan haramu ne jama'a, muzanta halitta Allah ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka baya halasta wannan tatun ɗin da ake yi, maza ma bai halatta ballantana mata. Allah ba mu ikon kiyayewa. Wannan kuma assalamu alaikum malam, ana ba da abu ne kamar ƙosai, to an soya sun manne, sai aka ba mutum nasa guda biyu, aka ba da nawa uku, to za ka iya karɓa, za ka yi karɓar nashi aka ba da na wani kenan ko? Za ka yi karɓa? Tambayar farko kenan. Idan aka mutum aiki ba fa rubutun ba ne, rubutunta mai kyau ne ban ganewa. Idan aka mutum abu su rabi, zai iya ɗiba kafin su raba? To in aka ba mutum abu su raba, zai ɗiba kafin? Tambayar da shi ne, ana raba guda ɗaya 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 haka, sai zama wanda aka bata guda biyu ne amma na suke. Ina fatan fahimta. To za ta ansa ne ta raba ta maida, ko a'a za ta ansa wannan?
Ai abin da aka bata ba tambaya ta ba, shikenan. Kuma wannan dama ba a cika tsanani a kai ba, ba kamar kuɗi ba ne a raba an ba wa 2,000 ɗaiɗai ake aka baki 2,000 suke cewa ga 1,000 ku 2,000 aka bani misali. A wannan abu dai da ake kau da kai ga irinsa ba matsala insha Allah. Sannan an ba da abu ku raba ke da wata, to baya halasta ki raba ki kwashe naki sai da izininta. In ta ce wancan raba kawai ki ɗauki naki shikenan, an ba haka ba ta zo a raba a gabanta ba don ko don gudun zargi, dan za ki iya ta ce kin cuce ta. Allah shi kiyaye. Assalamu alaikum. Baya kamalan don Allah a ja hankalin likitoci mata ba su da su ba to. A ba menene likitoci, a ja hankalin likitoci mata da su san yadda za su dinga karɓar masu haihuwa. In mace ta je a cikin wannan halin sai kaga ana daka mata tsawa. Wasu masu nacewa kamar baki taɓa haihuwa ba, wasu ma na cewa kamar baki taɓa haihuwa ba. Allah kyauta. Sai Allah to da ba su yi aure ba su san meye haihuwa. Mun gode. To wannan abin da ke magana game da likitoci mata cewa a jawo hankalinsu yadda suke ma'amala da masu haihuwa in sun je. To amma na ta ce mata musulmai kuma mata musulmai musulma ƴan uwarsu ta je haihuwa su ringa daka mata tsawa suna yada mata magana. Da nurse. To ku saurara, saurara ku ji, ba za ku ji wannan maganar. Ku ji, kun ga ita mace mai ciki, ita mace mai ciki tana kan wani siraɗi ne. Abin ba take nema shine abin da zai tabbatar da imaninta, abin da zai sauƙaƙa mata raɗaɗi na rayuwa, ba abin zai ƙara mata ba. A lokacin da mace za ta haihu a wajenki, za ta iya rayuwa, za ta iya rasuwa. Idan fa kika cutar da ita koda da lafazi ne fa, idan Allah ya tashi ta tafi lahira da nauyin wannan alhaki naki. Ma'ana ta tafi da wannan alhaki na bakar magana gaya mata, za ki je lahira ki amsa wannan abu da gaya mata. Ba ɗauke ki don ki duka mata tsawa ba. Ba inda aka baki dama ki a cikin aikin likitanci babu tsawa. A aikin likitanci ba